Wa idh ja'alna al-bayta masabatan lin-nas. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaban karatu da shi wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun shine gaban karatu. A dama cikin magana da bani Isra'ila ne waɗanda Allah ta'ala yake tunatar da su ni'imomin da ya musu da kuma yanzu butulcin da suke yi suka fuskanci wannan ni'ima da butulci, inda ya aiko wannan manzo mai tsira da aminci suka ki imani shi. To sai yana tare da su, to ainihin ni'imomin da suke tinƙaho da shi duk shi ya musu, kuma tuntun ma butulci sun saba yi. To cikin jimla abin da ya tunatar da su baya daban-daban har sai ya kawo musu, to ku tuna kuma wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalmat, sai yanzu aka tunatar da su ba suna tinƙaho su ƴaƴan Isra'ila ba ne, shi kuma Isra'ila dan Annabi Ibrahim ne, jinin Ibrahim shi Isra'il shine Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan to sai aka tunatar da su tun asalin ma duk dai suna tanƙaho da Ibrahim a matsayin su ƴaƴan Ibrahim ne. To shi kuma ku ka gane, to ga Ibrahim inda kuke tanƙaho da shi. Suna yanda Allah ta'ala jarabta shi da waɗansu kalmomi ya cika su, kuma ya ce ni zan saka ka zama imam, ya ce har da zuri'ata, ya ce banda azzalumai. Wanda yake nufin kaga dama can tun farko wannan ni'ima wanda ku yanzu kuke tinƙaho da wata, kuke butulce ma wata, tun asali ma an yi Ibrahim, tun Ibrahim an sanar da shi, an bashi wannan matsayi, ko an sanar da shi cewa a cikin zuri'arsa za a fidda wa'annan jagorori na mutane, wanda wannan yana da cikin jagororin, ko ba lura ba, wanda Ibrahim ya addu'a a sa a cikin zuri'arsa. To kuma sai yana sa da su ce wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku tuna kuma tuna da yayin da wannan duk dan farawa ne da izibtala da iz ja'alna duk yana muta'alliqun bi ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna yayin da muka sanya wannan ɗaki Ka'aba kenan ya zama makoma ga mutane, wato wurin da mutane suka kokkoma gare shi. Nan ya ce ta ɗin nan mubalaga ne na saba mai ma'ana raja'a, saba ya fubu ma'ana raja'a, wato masabatan ba daga sawab ba ne, ba yana ba ya dangane ko da ke asalin su na iya zama ɗaya, amma daga saba ya fubu yana wanda yankin ya koma raja'a yarji'u. Masaba wurin da ake yawan kokkomawa kenan, an yi kai shi ga mubalaga, ana iya ce ma masab wurin makoma kenan, wurin da akan je in an je a dawo. To masaba kuma an maishe shi kamar da ke taɗin na mubalaga ne, wato yawan kokkomawa. Mun sanya gidan ne ya zama wurin kokkomawa, wato wurin shi mahalli ne da mutane sukan ta zuwa gare shi kuma ba su ƙoshi, ba ya getsan su. Duk lokacin da mutum ya je wannan wuri sai kaga yana kadan yana son kuma ya sake dawowa. To tuna yayin da muka sa wannan ɗaki ya zama haka nan, ya zama wuri ne da duk jama'a sukan kokomo zuwa gare shi ko da lokaci. Su mutanen Makka tun adacin yakan zama kamar nan ne matattaran su, nan sukan harhaɗu yamma ta yi irin hanyar da bayan garjin rana ɗin nan can wajen la'asar sai ga an tattara a nan har dare. To ko menene ma dai duk a nan ake, in ka tashi daga gidanka kawai za ka nufi can ne, duk labaran duniya ma a can za ka ji, duk wani a can ne jaridu da talabishin da rediyo duk a nan suke, su na wancan zamanin, saboda a nan ne za ka ji labaruka da kowane ɗansu irin bayanai. To sannan kuma mutanen ƙasashe daban-daban daban suna zuwa ibadodi wurin, ba sa gajiya da su zo wurin, in sun zo sun bar wurin suna son su dawo. Wannan kuma dai Allah ta'ala ya sanya haka nan, yasa wuri ne da ake kokkomawa ya zuwa gare shi, masabatan linnas, wurin kokkomawa mutane. Wa amnan kuma muka sa shi ya zama aminci, wato aminci nan ya ce daga azaba gobe kiyama ga wanda ya ba da munasukokin haji da afta fuskokinta. To har wala dai kuma wannan ma'ana ce, masha Allah, har wala wuri ne ma'aminta saboda ba a kawo musu hari, ba a kawo musu hari, akan kai ma mutanen gefen su. Awalam yarau anna ja'alna harama aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim Ana wuce mutane a sauran garuruwa, amma su suna zaune cikin aminci, ba mutumin da ke zaune a Makka ba tunanin za a kawo mashi hari sam sam sam. Tun ma ba da Abraha ya gwada ba, aka ce masa ai ya ana zuwa haji, mutane duk ya sa masa haraji ne. To sai aka ce ai duk kaɗan suke bayarwa, duk sai haji suke ta zuwa. Yace to mai sa suke zuwa hajin yi can aka can Ka'aba? Ce to can dai suke zuwa. Ce mai Ka'aba take? Aka ce wani gini ne na dutse. Sai ce to za mu gina wanda ya fi shi da zinare. Ya sa mata suna Qulais. Da Quls shine tsororuwa, wato ya mata tasgirin tsororuwa kenan, ba tsororiya. Ka'aba ma ma'anar shi kenan tsororuwa, zirwa, tsororuwan abu, ƙarshen abu, wato ɗaukaka kenan, kalma ta ɗaukakan abu. To sai shi ya ce to a zo ai hajjiran tun daga ma na zinare aje na ginin ƙasa. Sai ya zama can suke zuwa da mutane sun ce ai wancan ɗakin Allah ne, kai ko wannan kai ka gina. To sai je zai rusa Ka'aba ɗin, Allah ya aiko masa da tsuntsaye ɗauke da ƙonannun tobula suka nan na kishe su. Saboda haka sai ya zama mutanen Makka ba ma a Makka ɗin ba, ko in sun fita sun je ciniki tsoron su ake yi, ko ƴan fashi da makami ne in suna tsara hanya, idan a suka ga ayar ya tunkaro aka ce kai mutanen Makka ne, Makka a'a ta ɗaya su tsuntsaye su zo da abu tamihim bi hijaratin min sijil. Yanzu nan sai kowa ne dan na guje, ba dai fashi ba dai, sai su je lafiya lau su je su dawo. Duk inda suka je ko ciniki ne ake da su a Sham, sai a ce mutum Makka ne kar ka cuce shi, yanzu tsuntsu ya zo da dutse ya mangare. To ballantana wani tunanin ma za shi can makaɗin ya kai hari. To wannan kuma dai albarkan wannan ɗaki ne, shine muka sa shi aminta, wanda khalahu kana amina. Ma'anan aminin kenan. Na amma dan ya fasara cewa amin ranar kiyama, masha Allah, amina a duniya ma. To kuma wa ahidna ila Ibrahima wa tahidu min maqami Ibrahim musalla. Wannan an karanta shi da sigan umurni anan, wattakhidhu, a wani wata kira'an wattakhadhu. In ka ce wattakhadhu kaman isbaran kenan, da wato kenan ku tuna da yayin da muka sa wannan daki ya zama makokoma mutane, sannan kuma suka riƙi maqam Ibrahim a matsayin musalla. Amma wattakhidhu ya zo da sigan umurni ne, yafi cewa har wala muna cewa da su ku riƙi wurin sallah a maqam Ibrahim, matsayin Ibrahim. Matsayin Ibrahim duk da akwai wasu masarautarori da suka ce ana nufin ayyukan haji ne da sauransu, amma dai wanda aka tsaya kai lalle maqam Ibrahim wani dutse ne wanda Ibrahim alayhi salam ya kasance ya taka shi yana gini, yayin da Ismail ɗansa ke bashi tobula yana jejjera ginin Ka'aba. To kuma yana daga cikin mu'jizozin annabawa, idan suka taka dutse yakan zama tamkar sun taka taɓo ne, ƙasa mai wanda za ta iya tattabaji ƙaƙa, yana shaida kafan kan shaida a kai. Haka ma a imma almasumin suke, su ma suka taka dutse yana ainihin kafan suna nutsewa a ciki. Wannan mu'jiza ce ko alwazi a ce mutum ya saka dutse ya yi shaida. To shi makamin Ibrahim din sanannen abu ne, yana nan har yanzu, dutse ne da kuma shaidan inda Ibrahim ya taka. Fihi ayatun bayyinat maqam Ibrahim, to da ayoyi masu bayani a wajen Kaaba, kuma daga cikin su akwai maqam Ibrahim wanda yake mutum zai je ga shaidan kafa sosai a dutse, saboda gudun taɓe-taɓen mutane an sa shi a gilashi, sai mutum ya gan shi. Yau da kullum mutane suna ta baya su lallashe dutsen kuma ya zama shaidan ma bashi. To shi to muka ce ku riƙi wurin sallah a daidai matsayin Ibrahim. Da yake shi makamin Ibrahim abin sani shine ainihin kamar matakalai ne wanda ya hau lokacin da ginin Ka'aba ya tsawo. Yana zai kasance yana yawo da shi a kaje nan ya hau ya a ɗora tubali har ya gama zagayawa. Saboda haka sai aka bar shi a daidai kusa da ƙofar Ka'aba ɗin, gaban ƙofar Ka'aba ɗin, ba ta fuskacin Hajar al-Aswad. Daga Hajar al-Aswad a wannan kwana ɗin ga ƙofa ga maqam, haka yake a ɗamfare da jikin Ka'aba. A zamanin wani sarki shi ciro shi aje shi inda yake, suna cewa ba a ce masa komai ba dai sai ya zauna nan. Mai sai Imam Mahdi in ya bayyana Zai ɗauke shi mishe shi inda yake. To muka ce to ku riƙi wurin sallah a wurin maqam Ibrahim, wato daidai wannan muhallin sai mutum ya je ini ya hada ya zama kusa da maqam Ibrahim kuma yana sallah inda yake yanzu daidai daura da inda yake da ne, illa iyaka an rabo shi da jikin bangon Ka'aba din. Saboda ka in ka tsaya daidai inda yake kai sallah din, kai sallah kusa da maqam Ibrahim in ya amkana. Har ma ana jiki rakawoyin tawafi biyu ɗin nan wajibai ne, dole tawafi shauɗi bakwai wajibi ne kai raka'a biyu. Yana da kyau kai a daidai maqam Ibrahim in ya yiwu, amma bai zama lazimi a maqam Ibrahim din ba, raka'a biyu ne ya zama wajibi in ya amkana, alhamdulillah alhamdu, in bai amkana ba duk inda kai sallah a kowane kusurwa na Ka'aba din, kowane ɓangare na Ka'aba din da yayi, amma lazimi ne duk lokacin da mutum ya shauɗi bakwai ya kuma raka'o'i biyu na ɗawafi. To kuma ya kasance kamar daidai nan ne masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a umurce shi da komar da fuska ya zuwa Ka'aba. Ya kasance in ya je masallacin sai ya tsaya daidai fuskan maqam din, yana duban Baitul Muqaddas a lokaci guda yana duban Ka'aba. Ya kamar da nake faɗi baya, da yayin da ya hijira zuwa Madina sai wannan ya zama ba zai yiwu ba, saboda Madina tana arewa da Makka, saboda haka ba zai yiwu ya dubi Baitul Muqaddas da Ka'aba a lokaci da Makka a lokaci guda ba. Sai ya zama sai in ya dubi Baitul Muqaddas zai ba Ka'aba baya ne. To haka aka kuma fara sallah kafin aya ta sauka ta ce a koma da a riƙa duban Masjidil Haram. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Kuma muka umurci Ibrahim da Ismail, shine ma'anan muka yi alƙawarta musu, ma'ana muka umurce su kenan. Muka umarce su muna masu cewa ku tsarkake ku biyun nan, ku tsarkake ɗaki na, in ji Allah, ga masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'u da sujada, wato wanda suka zo nan domin ibada, ibadodin da suka hada da tawafi kewaye ɗakin Ka'aba da itikafi. Itikafi shine bimantan masallaci, mujawara, masu zama kusa da shi ke. Akwai nau'in ibada da ake ce maka nan itikafi, wanda akan so a yi shi a goman ƙarshe na Ramadan, wanda mutum zai zauna a masallaci ba zai fita ba sai bisa lalura, ya ta ibada. To ga masu irin wannan da masu ruku da sujada, ma'ana masu sallah, wato ma'ana ku tsarkake wannan ɗaki daga dukkan abin da bai da tsarki, wato ku tsarkake shi daga haba'is da kuma gumaka, ku tsarkake shi daga dacen su a jahiliya sukan zo su yanke yanke a kan kai wanda ke ba shi kuma jini da jaza. To duk dai nau'in kazanta. Akwai wahayin shedan da ya ma wasu cewa in suka yi kazanta a wurin suna samun biyan buƙata. Shedan ya sawala musu hakan. Don wani ke gaya man ya ce wai wani ya tambaye shi da yake an ɗauka 'yan Najeriya sun iya bokanci, to sai aka gan shi musamman ba baka san ma'anar hulan dara ba, in ka je Saudi Arabia da hulan dara boka a taƙaice sai ka kawai ya zagayo ya ce to akwai fa bukatu da irin to ina jin wannan ya ɗan Najeriya ya sa hulan dara ne bai san ma'anar ta ba. To sai ba abin da dara take ne, hula ce dai kawai, kar wani mai dara ya ɗauka ya tsargu ba. A can dai so dai ban san dalili ba haka dai suka ɗauka, kuma lalle 'yan Najeriya suna irin waɗannan bokanci din. To shine nan wani ya tambaye shi a irin wannan maganin da ake a sami zabur customer, a sami masu siyan kaya. Ya ce to kai addu'a kawai ka roki Allah ba ga ka amma ya ce ai akwai wani wanda 'yan Najeriya suke baro wanda in aka yi aka ɗauki najasa aka je aka wurga maka aba din sai a sami ciniki sosai. Ya ce a shi bai san wannan ba. To ta yau da yake wahayin shedan yana sawwala musu haka, kamar yadda har wala wasu kuma aka suka wasu kan je Arafa shi ma wasu bayan gida, wai sai mutum ya dawo sai ya kuɗi. Shedan ya iya wahayi iri iri na tsiya na halakar da mutane. Amma ba ya za ka yi kazanta ɗakin Allah kuma sai ka samu biyan buƙata. Shedan ne baya biyan buƙata, Allah ne mai biyan buƙata. To ya za ka yi ka saba ma Allah, Allah ya biya maka buƙata? Ko kai ne kake biyan kake ko kai ne ko kana ba maroƙa kuɗi in suka zo suka zage ka sai ka ba su kuɗin, ko suka yi maka abin da baka so, ko ballantana wanda zai zo da ladabi ya roƙe ka sai kuma ya ga ya maka abin da baka so sai ka bage. To ya kake tsammani Allah ta'ala ya hana kazanta a je ai kazanta a wannan mahallin a samu biyan buƙata? Shi dana daidai kawai.
Kuma ba wani bukatun za su samu, in ma sun samu zai istidraji sa game da Allah. To wannan ne yana nufin a dacin a jahiliya suna kazanta wurin, kuma sannan kuma sun sa gumaka. To tsarkake shi ya zama an tsarkake shi ab. Wannan kuma daga nan makomin an san cewa banda wannan ayin da wa'insu ayoyi da damar suka nuna tsarkake masallaci wajibi ne. Wajibi ne kifa'i kuma a kawar da kazanta daga masallaci. Ba a ce lazim sai wanda ya kazantar yake kawarwa ba, wajibin duk wanda ya kazantar ne ya kawar. In wani kuma fauri, wajibin kuma fauri ne banda jira. Ko da alal misali mutum zai shiga masallaci ya ga kazanta najasa, sannan kuma shi lokacin zai yi sallah ne, to inda yalwan lokaci wajibin farko shine fitar da kazantan kafin ya sallah ne. Sai dai in lokaci zai kure ta inda in ya tsaya yana fitar da wannan, shi kuma lokacin sallah zai wuce, to wannan kuwa to sai ya zama wajibinsa na farko shine sallah din. Amma inda yalwan lokaci wajibin farko shine tsaftace masallaci din. To wannan ne, wannan umarni ne Allah ta'ala ya ma Ibrahim da Isma'il su tsarkake wannan ɗaki nasa domin ibada. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Wannan kuma abin da ake faɗi, kaga su Yahuda za su san cewa su sun san wannan gidan sarai, sun san wannan ɗakin ma sarai. Dun bil hasil ma kafin bayanan manzo Allah an ce akwai wani Tubba ɗin, wani sarkin Yaman Tubba, wanda ya ɗauko wasu Yahudawa malaman su guda biyu ya je da su Yaman. Sanadiyan haka nan ma mutane suka ta shiga wannan addini, din shi Tubba ya bi addinin nasu, wanda yake shine musulunci a wannan zamanin akalla. To shine nan ya ci wasu mutane da yaƙi, sai suka ji haushi, sai suka ce au kana ta kawo kai sarki ne da kake ka yaƙi kowa ne kai nasara, to ai akwai garin da baka yaƙa ba kuma ba taɓa yaƙan su an ce su da yaƙi ba. Yace ina? Suka ce masa Makka. Sai ce za mu je Makka din mu yaƙe su, kuma za mu ce su da yaƙi. To sai ya ga ma waɗannan malaman Yahudu nan suka ce a duk wanda ya baka shawarar ka je ka yaƙi Makka yana son ka halaka. Ba wanda ya maki yaƙi Makka face Allah ya murƙushe shi. Yace saboda mene? Yace zai ce akwai ɗakin Allah ciki a wannan garin, akwai ɗakin Allah. Yace to me ya kamata in yi? Sai suka ce mishi, suka ce je ka ne ka yi abin da kaga mutanen wurin suna yi, ka kai dawafi, kai sa'ayi, kai yanka, kai aski. Sai ce me yasa to ku ba ku yin wannan? Sai suka ce to kai mai Yahudu ya a ta'muruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum. Sai ya ce to me yasa ku ba ku yi? Sai suka ce eh to ai ka san mun san da ɗakin Allah ne, to amma an sa gumaka a wurin, muna kyaman gumakan shi yasa, amma mun san ɗakin Allah ne. Wanda yake nufin tun kafin bayanan annabi sun san da wannan ɗaki sarai. Saboda haka inda ake tunatar da su wannan sun sani ko sun san asalin addinin nan, sun san in ma da wanda ya kauce ma addinin Ibrahim su ne. To nan Allah ta yake cewa kuma ku kuma tuna yayin da Ibrahim ya ce yana roƙon Allah, ya Ubangiji sa wannan gari ya zama amintacce, ka azurta mutanensa da albarkatu, arzikoki da samarat, samarat arzikoki, samar shine abin natijan da ke fita daga abu, ko da riban ciniki samar ɗinsa ke. Da a wannan zamani ma larabcin zamani ana kiran investment ismar, istismar, wato neman shi a shigar da kuɗi domin a samu kuɗi ke. To wato kenan natijan abin da ke fita na Allah riba ne, ko abin da ke fitowa daga gona na galla, ko abin da yake ake girba bayan an yi noma, duk wannan samara ce. Haka kuma abin da itatuwa sukan fitar na 'ya'yansu shine ma yasa aka fi amfani da shi da kalmar samara, shine asalin kalma ɗin. To samara ta albarkatu, ka kuma azurta. Wannan Annabi Ibrahim yake roƙon Ubangiji, yace ya rabbi Ubangiji na, ka sa wannan gari a Makka kenan ya zama amintacce, amintacce daga dukkan jabberai da masu kawo yaƙi, masu kawo hari daga ko daga suna jin suna da ƙarfi, suna da ƙarfin soja, suna murƙushe ƙasashe. Ka kiyaye wannan gari daga ba za a zo a murƙushe shi. Da kuma har da ma awasif wal zilzal na wa nahwa dalik, har da su girgizan ƙasa da guguwa Da ambaliyar ruwa, fitinu samawiyawar ardiya da kuma na bil adama. Mafhumin abu ne wato ai wannan ka kare garin nan daga dukkan masifofi, ka sashe zama amintacce, wato wani ba zai kawo mu garin hari ba. To kuma ka azurta mutanensa da albarkatu na arziki mai yawa, arzikoki mai yawa. Sai amma Ibrahim alayhi salam sai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Wato wannan addu'a fa wanda fa yi imani, ya rabu mutanen garin nan wanda fa suka yi imani da Allah da ranar lahira. Sai Allah ta'ala ya ce qala wa man kafara fa ummatuhu qalilan thumma adtaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Sai Allah ya ce amma wanda ya kafirce zan je da shi daɗi kaɗan, sannan in tilaste shi ya zuwa azaba, ya zuwa azaban wuta. To makoma wuta wato kenan ta mu gusta turma wannan makoma. Wato ma'ana wannan addu'a ta ka an amsa, za a azabta mutanen garin nan da arzikoki daban-daban, sun yi imani ko ba su yi ba. Kun san can wanda aka da aka ce inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ce wa min zurriyyati, Allah sai ce la yanalu ahadiz zalimi. Muka ce ma'anansa shine na'am wa min zurriyatika lakin al-ma'sumina minhu, ko ba lura ba. Nan kuma sai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, sai Allah ya ce a hatta man lam yu'min billahi wal yawmil akhir. In dai arziki ne na duniya za a cika, kowa zai ci ko bai imani. So wanda muminin da ya yi imani da Allah da lahira ya ci arziki ranar lahira kuma ya sake cin wani arziki na aljanna, ko ba lura ba. Mumini kenan wanda imani da Allah da ranar lahira ya ci arzikin nan da Allah zai arzuta wannan gari da shi a nan duniya ya ci na lahira. Kafiri kuma ya ci na nan duniya, gobe kiyama kuma ya ci wuta. Yawwa, amma dai arziki kam kowa zai ci an. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila, wanda ya kafirci zan je da shi daɗi kaɗan na rayuwar duniya, sai ya jira in ya ci arzikin na nan duniya, sannan gobe kiyama kuma in tilaste shi ya zuwa shiga wuta. Kaga wato samarat ɗin nan kowa zai amfana da samarat din, ya yi imani ko bai ba. Don haka ne ma Allah ta'ala ya sa wannan gari ya zama amintacce har da lokacin da suke bautan gumaka a jahiliya. Kuma har wala yau Allah yana kishin wannan gari ya kare shi daga Abraha, duk da a wannan lokacin gumakan suke bauta mu. Duk gumaka suka sassa a gefen abin, amma dai kuma dai Allah ya kare tun da dai ɗakin sa. Wato idan muna cewa kamar idan akwai masallaci sai muƙaddara sai mahaukaci ya shiga sai bayan gida a ciki, to yanzu ya tashi a masallaci, yana da a masallacinsa ko yanzu mene ya zama wajibi? Aiwa tsaftace shi a kawar da wannan najasan da ya sa, shi ne kawai illa iyaka. Ba sai a ce ya tashi a masallaci ba, domin ga ɗakin Allah ne wani ya je ya sa kazanta ya sa gunki. Saboda haka bai tashi a ɗakin Allah ba, yana na ɗakin Allah kuma Allah yana kishin kayansa. Abin da ya zama wajibi shine a kawar da wayannan gumakan da aka sa, shine ma'anar tsahira bai ce ma mufa'ifi na wal asri na wal qaifi. Ana tsaftace masallaci ba kawai kawar da kazanta daga ciki ba, ba kawai kawar da najasa ba, ana kawar da najasa daga masallaci lazim, kuma har wala lazim ne har wala kawar da kazantan da ba najasa ba, kamar aikaki a tofa ba najasa ba ne ai, amma kuma kazanta ne. Saboda haka shi ma ba za a bar shi a masallaci ba, ba za a tofa shi a masallaci, ko kuma a ci burodi a murmusa a wawatsa ba najasa ne ko yawa, amma kuma dai kazanta ne, saboda haka ba za a bar shi a masallaci. Ana tsaftace masallaci har wala yau ana kanshe shashi da turaruka na ruwa da na hayaki, ya riƙa kanshi, a haskaka shi da fitilu, a gyara shi domin ya dace da ibada. To shi to wanda wannan arziki ma'ana zan azurta kowa da kowa da ke garin nan. Wannan kuma na iya ganin gashi nan wannan arziki din, domin Makka ita ta haifi wannan ƙasan ma baki ɗaya. Kamar ga wani katafaren gari sunansa Jidda. To Jidda ɗin nan albarkan Makka ne. Don me yasa ya zama gari? Kawai saboda mutane na sauka nan su je Makka. Da ba duk Makka ba da ba Jidda. Ko ba lura fa.
Ba da ma ba ƙasar gaba ɗaya, duk ƙasar, saboda haka albarkar mai da ake samu a can wajajen arewa da arewa maso kudu na ƙasa ɗin duk yana da cikin wannan samarat ɗin. Tun da wannan duk nawahi ɗin Makka ne ba wanda duk arzikokin ya zo Makka ɗin, wanda kuma gashi nan ana ci ana ta bushasha, ko a imani ko kar a yi. Arziki kan ba a ci. Addu'an Ibrahim alayhi salam. Maka ba su noma, kamar yana da shi abin da Ibrahim alayhi salam ya roƙo in ya ce na tsugunar da zuri'ata, wannan ba a nan ba, ba karawa a cikin surat Ibrahim. Na tsugunar da zuri'ata a wadi wanda yake ba shi da shuka, ba wanda ake shuka ba. Ya Allah, ka azurta su da arziki mai yawa, ka sa zukatan mutane su karkato ya zuwa gare su, ka azurta zuwa samarat. Faj'al abidatan nas tahu ilayhi warzuqhum min thamarat. Ka sa zukatan mutane su so su riƙa kawo musu. Ba a noma alkama a garin, amma sai ka ga alkama birjik. Ba a shuka 'ya'yan itatuwa, amma ba irin 'ya'yan itatuwa na marmari da ba za ka gani ya zo ba tun da wuri har yanzu. Sannan duk kowanne sai a tattalo na ko arzikin gabas da na yamma da na kudu da na arewa, duk sai aka yi maka. Fata da ba su noma ba sai su ci kayan noma. To ka gani. Me yasa Ibrahim ya tsonar da zuri'arsa a wannan wuri busasshe? Saboda akwai ɗakin Allah, domin su tsaye da sallah, don su ibada. To wanda ya nuna kaga Ismail zaɓin Allah ne a cikin tsakanin ayin Ibrahim alaihi salam, ko ba ka ba ne? Kamar a tatsuniyar Yahudu sun ce lokacin sai Ibrahim ya ɗauki Hajar da ɗanta Ismail ya je watsar da shi a daji ya dawo, saboda uwar gida ba ta so, sai ya je watsar da su kawai a daji. To wannan ko kaga an tsugunar da su ne a mahallin ibada, daidai wajen ɗakin Allah, domin su tsaye da sallah. To kaga da Ismail ɗin da babansa Allah ta'ala ya umarce su, wa ayyna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baiti lil ta'ifina wal aksi. Sannan wato Ibrahim ya zo ta da gini wurin, ya tsabtace shi shi da ɗansa, ya kuma tsugunar da ɗansa a nan, wato zuri'ansa kasance su ne a nan don su kula da wannan masallaci. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ko kuma tuna da yayin da Ibrahim yake daga bin asasi, qawaid jam'in ka'ida ne, ka'ida kuma shine asas, hasashi muke ce mishi da Hausa, shine inda aka ɗora gini akai. Wato kafin a gini akan yi foundation. Dai Ingilishi ne ma ina jin Bahaushe ya riga ya sake foundation yake ce masa. Sai an yi foundation ƙarfa in ana son in baka ba ginin sai ya faɗi. Musamman kamar wuri wanda yake kamar fadama fadama haka, in kana son kai gini ba kawai zaka gini mai kyau ba, sai ka aza harsashi mai kyau, kamar ka daidai katanga, kusurwoyin katanga ɗin ka haƙa rami ka ɗauko shi daga ƙasa, sannan kuma in ka ɗago shi kai wani ƙidari kai masa ciko ka dandanne sosai ta yadda zai zauna zara, wanda ake ce ma jamin fulo ɗin. To shine ka'ida, shine base kenan, wato abin da aka ɗora gini a kai. Shi sai aka kira shi da jam'i nan kawa, aka ce qawaid, wato ainihin kamar ginshiƙai, wato wanda aka abin da aka ɗora ginin akai na wannan ɗaki. Wa Isma'il da ɗansa Isma'il suna, Ibrahim na ɗaukakawa da ɗansa wa'ana, wato Ibrahim da Isma'il suna yin wannan, suna yayin da suke ɗaga ginin nan suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa daga gare mu, wato wannan qurbani namu na neman kusanci da kai da ta da ginin ɗakin ka, innaka anta samiul alim, kai ne mai ji na addu'an bayi, kai ne mai sanin halin duk da suke ciki, ka san halin da muke ciki, muna roƙonka ya rabbi Allah ka amsa mana wannan addu'a. Har wala wannan ya nuna shi Ibrahim alayhi salam ya tada ginin Ka'aba ne, ba shi ne ya kafa asasinsa ba, domin ya sami ƙawa'id din ne, sai aka ce yarfa'ul qawa'id, ko ba lura ba, ba a ce ainihin yayin da yake yin ƙawa'id yake a ƙashin kansa ba, Sai aka ce yana ɗaga ƙawa'idin wanda yake nufin ginshiƙin Ka'aba ɗin nan, amma yau da kullum ba a san da ɗakin ba. Ina awwal baitin wudi'a lin nasi lallazi bi Bakka. Farkon gini da aka sa mutane don su ibada shine wannan na Makka, Ka'aba ke. Har akwai ruwaya, wala Allah ko da ba ta da ƙarfi amma ta shahara, cewa ainihin farkon ma halitta a doron ƙasa, wato bayan Allah ya halicci ruwa kawai sai farkon ƙasa Ka'aba ya jeho a kan ruwa ɗin. To da ainihin ƙaban ya jeho a kan ruwa sai ya zama gefen ƙaban sai ya shiga shimfiɗa ƙasa. Sanan ƙasa ta faɗaɗa kan ruwa. Saboda haka nan ne tushen ƙasa. Ko Adam an nuna masa wannan ɗakin ne, ba an ce shi ya gina. Wato ginin ƙawa kenan Allah ta'ala ya sauko da shi ne kawai ya ɗora shi akan ruwa. Haka dukkan annaba sun san da wannan ɗaki tun kafin Ibrahim. To amma yau da kullum ba a sami waɗansu mutane a wannan mahalli ba, har wuri ya zama daji, ya zama ɗakin ya zama kango, sai dai foundation ɗinsa kawai. Saboda haka Allah ta'ala da wahayinsa ya shirya da Ibrahim ya zuwa inda wurin yake, ya je da ɗansa suka tada gini. Saboda haka Ibrahim shi ya gina Ka'aba, amma ba daga asali ba. Ya rafa alqawaid ko balwa ya daga asasin foundation, dama akwai foundation kenan, sai ya daga gini akai ya mai da wa'yan kusurwoyi huɗu. A lokacin da ana jin kilo bai ba rufi, kusurwa huɗu ne kawai, har a zamanin annabi kafin ya kasance, kafin bayyana ba rufi sam, kawai bangaye huɗu ne suka kewaye wurin. Don a lokacin annabi an haife shi amma ba a yi masa wahayi ba, an ginin Kaban da ya musharaka a ciki a lokacin bangaye huɗu ne wanda suka ga sun fara tsatsagewa, sannan suka tunanin to ko su sake ginawa ne. To aka suna ta jin tsoro kuma, to ya za a yi aikin Allah ce za a rusa? Aka ce to ai ba ana nufin a rusa saboda a lalata ba. To har dai aka ce wani da ya ce to a ɗan saurare shi ne ya ɗan gwada, ya ɗan je yana ya rabbi ba fa ruɗewa zan yi ba, za mu gyara ne. Ya ɗan mangara da magirbi kam sai ga ko me same shi, ya ɗan sara ya ɗan ɓantaro ya ga shiru, sai aka je aka ce masha Allah, Allah ya dake. Sai aka zo aka dinga rugurguza aka rutsa wayannan bangayen guda huɗu. To ba sai suka nemi su ɗan ɓaɓaro foundation ɗin ba, da suka ɗan sa wani ma'aikaci suka ɗan danna a foundation ɗin, sai suka ji ƙasa ta girgiza. Sai aka ce to wannan ba za a taɓa ba ke, banda foundation. Sai aka bar foundation ɗin a yadda yake, aka ɗora gini a kai kawai. Kowane sai da ya kife ƙasa sai da su girgiza da suka taɓa foundation ɗin ƙaba. To ka gani, to kaga foundation ɗin nan, to Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye, shi ne yake abinsa. Saboda haka ba wani ba zai iya canza foundation ɗin ba ke. Shi Ibrahim ya ɗora gini ne akai. To da Ibrahim da ɗansa Ismail suna roƙon Allah, Allah ya karɓi wannan ibada ta su. Suka ci gaba da addu'a, rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. To ya Ubangijinmu, sanya mu mu biyun nan, tunda ya zo da sigan tasniya ne, sanya mu biyun nan mu zama musulmi gare ka, masu miƙa wuya gare ka, kai kaɗai muke bauta, ba mu kowa tare da bauta da kai. Shine ma'anar musulunci. Musulunci shine miƙa wuya. Sanya mu zama musulmi gare ka, wa min zurriyatina, haka ma zuri'an mu ma ka sa mu zama ummatan muslimatan laka, al'umma mai miƙa wuya musulma gare ka. Wa arina manasikana, ka nuna mana manasukokin. Manasaka shine ibada, ibadodin muke. Wa tub alaina, ka karɓi tubo mu. Manasaka asalin nusuk ana idlaqin shi akan yanka ne, kamar na layya masala da hadaya da sauransu, shine ake idlaqin shi akan yanka da nufin qurbani, neman kusanci zuwa ga Allah. Wa'annan kalmomi ne duk sukan yi kama a ma'ana, ko da yake asalin su daban-daban ne. Da ibada bauta kenan, da mun ce ibada mutane san bauta kenan, ka bauta wa Allah. Qurbani neman kusanci, wato kai abu wanda yake zai kusanta kai zuwa ga Allah. Saboda haka ibada ma ana ce mata qurbani. To munasaka ma kazalika, munasaka asalin sa yanka ne, amma sai ya zo kuma dukkan ayyukan ibada ma ana ce musu munasaka, saboda kamar yadda ake yanka saboda a matsayin neman kusanci da Allah, to haka ma ake sauran ibadodi. Saboda haka da sallah da azumi da zakka da hajji duka ibadodi ne Duk kuma qurbanai ne, duk munasakoki, ko ba alkula ba. Saboda haka wa adana mana suka na yana nufin nuna mana ibadodinmu, ya za mu yi ayyuka kenan na munasaka, ya za mu yi dawafi, ya za mu yi sa'ayi, ya za mu yi tsayuwan Arfa, ya za mu yi tsayuwan mash'ar, da kuma ya za mu yi sauran ayyukan ibadodi gare ka da yanke-yanke da kuma sauran ayyukan ibadodi, dukkanin nuna mana yadda za mu bauta mana, nuna mana yadda za mu bauta maka, koya mana addini yadda kamar yadda kake so a yi, kuma ka samu ka kasance muna yin hakan. Dan yana cewa kuma lallai Allah ta'ala ya amsa addu'ansu na Ibrahim da Ismail yayin da ya sanya zuri'ansu suka zama musulmi. Yanzu sun kai miliyan 1000. Yanda yana ce kamar yadda ya zo a mujallar Arabiya ta Kuwaitiya ta shekarar 1997 ya faɗi adadinta. To amma ni ban san abin da yake nufi a nan ba, yana nufin dukkanin musulmi kenan ko zuri'an Ibrahim? In dai dukkanin musulmi ne, su ne suka kai yanzu sun kai sun kusan ma 1,500,000, sun kusan hakan. To ya yi nufin musulmi ne ana, ba lalai zuri'an Ibrahim ba. Amma zuri'an Ibrahim daga cikin musulmi, to wa ya san zuri'an Ibrahim sun watsu cikin al'ummu da yawa daban-daban. Amma yanzu wanda ko kamar yadda kuma Laraba su ma wa'ansu al'ummu sun je sun zama sun larabci. Da yawan mutanen mu da suka tafi can suka zauna duk sun larabce, sun zama Larabawa. Wasu kuma Larabawan sun zo nan sun bakance sun zama Afirkawa. Shikenan da ya kare. Haka ganin kuma sun an watsa ko ina. Amma dai in dai a ce Larabawa ne wanda suke amsa Larabawa yanzu, to kamar a musulmin duniya an ce su ne kashi 15% na yawan musulmin duniya su Larabawa. Sauran kashi 85 ba Larabawa ne. Saboda haka mai yawa adadin musulmi yake nufi a nan, ba zuri'an Ibrahim ba. To in haka nan ne kila zuri'an yana nufin mutanen mu kenan, in haka ya fassara shi. Amma dai abin da muka fahimta, wannan kamar duk ana raddi ne ga Bani Isra'ila da suka kiyada da wannan annabi cewa su ba jinin su ba ne. To sai ana musu cewa to kun ga Ibrahim da kuke tinƙaho da shi, kun ga ɗansa Isma'il, kun ji ma addu'an da suka yi. Kaga tun farko ma zaɓin ma na Ibrahim ɗin ta hanyar Isma'il ne, ko ba haka ba ne? In ma ƙabilancin ne za a yi, wata ƙabila ta fi ta kuke. Ballantana ma kuma tun da kabila ce kuke so ku yi, kuna son ku kabilancin ku ce ku ƴaƴan Ibrahim ne man duk huta. Ko? Ƴaƴan Ismail kun ce sai ku ce to ƴaƴan ammin mu. Ƴaƴan ammin mu ko? Sai su zama ƴan uwa a tafi dai, ko a ce sai ai tinkawo da Ibrahim in tinkawon jini ne. Amma dai tinkawo in ma da a yi ne na a yi na addini. Tun da shi ke ci duniya da lahira. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. يا الله, cikin ci gaba da addu'an Ibrahim da Ismail, ka aika cikin su. O na karanta wato balai nan ka tatabu anta tawwabur rahim. To shikenan, waj'alna ummatan muslimata waj'alna muslimina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Ka karɓi tuban, innaka anta tawwabur rahim, kai ne mai yawan karɓan tuba mai jin kai. Rabbana wa asrihim rasulan minhum, ya ubangijin mu ka aika masu da manzo cikin su, daga cikin su kenan. Wato Ibrahim da Ismail suke roƙo suna cewa ya ubangijin mu aika mu cikin waɗannan, amma an ce cikin su ɗin nan yana nufin ummatan musulma ne. To in haka nan ne kowa ya shiga duk gaba ɗaya, duk gaba ɗayan al'ummar musulmi sun shiga ke, ba wai mutanen Makka hasatan ba. Nan ya ce fihim ɗin nan fil ummatil muslima, ba sun ce waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ba ummatan muslimatan laka. To cikin wannan kuma ba su fihim rasulan minhum, to kuma yana iya ɗaukan da cikin zuri'an namu, cikin wani mutanen wannan garin duk bai ɓaci. Ya tulu alaihim ayataka, ya karanta masu su mutanen wannan al'umma ayoyin ka, wa yu'allimuhum alkitaba, ya sanar da su littafin ka da zaka saukar, wal hikma, ya sanar da su hikima ta hanyar hadisansa, wa yuzakihim, ya tsarkake su ta nuna musu abin da in suka yi za su tsarkaka, su bar shirki da ilhadi da fasadi. To innaka antal azizul hakim, Kai ne buwayi wanda ba abin da ya gagare ka ka aikata, kai mai ƙarfi ne ka aikata komai, hakimu gwani, kuma ka san inda ya dace ka yi abin da ka san abin da ya dace ka yi kuma a lokacin da ya dace. To ka gani, kaga addu'a tun farko ma, kaga asasin abin, kaga tun Ibrahim da Isma'il suka fara roƙo, ya Rabbi ka sa mu da mu zaune a mu zama musulmai, al'umma musulma, kuma wannan gari da muka ka sa shi ya zama amintacce, ainihin ma'abuta wannan ɗaki da kace mu tsarkake, muka gyara, muka ɗaukaka ginin. To Allah kuma ka aiko da annabi a cikin wannan al'umma wanda zai koya masa addinin. Wani ne wannan annabi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin hadisi manzo Allah ya ce ana du'a abi Ibrahim wa bisharati Isa alaihi salam. Ni ne addu'an babana Ibrahim, ni ne kuma albishir da Isa. Wannan addu'an da kaji ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan, to shine wannan manzon ne. Shi ne kuma wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, to shi ne. To kaga abin ma tun asali ne, ashe tun babanku ne ma. Amma fa Yahudu ba ya san wannan, sai dai a tunatar da shi, ba ka ji a nan cewa izwa izba ya sani kenan. Kai dai dan adam kuma dai inda shi ba abin da yake so ba ne, kuma dai sai dai daddage shi dai ba zai ba. Shi yanzu yake da yake so ita gaskiyar ta biyar da yake so ne. A fito da annabi ba Yahudi ya zama shi ne wannan manzon na ƙarshe wanda za a mallaka masa duk duniya, addinin sa ya zama shi ne addinin da aka yi don kowa, wanda zai kawo ƙarshen kowane addini da kowace shari'a. To haka Allah ya shirya tun asali. To yanzu ai Allah yana abin da dama sai shirya zai yi abin shi. Canza masa za ka yi program ɗinsa don kana ganin kai bai dace da sauranka ba. Ka ga wato in kana son ka tsira kawai ka bi tsarin Allah kawai, abin da Allah ya shirya kawai ka bi. To shi kenan dama haka Allah ya hukunta abinsa. Na'am, in ma dai ranka bai so ba, ke ina ma dai da a gidanmu ne wannan annabin ya fito. To amma dai a gidanmu ne ma dai, tun da yake dai ai ɗan kakanmu Ibrahim, kuma gashi tun farko da ma haka Allah ya shirya abinsa. Mu ne dai muka zauna muka kabilantar da addinin mu, muka kowa mana kabilanci, amma yanzu ga addinin sai ya zo, sai mu zo mu imani kawai don mu sami tsira. Abin da ya kamata su yi kenan. To shine Allah ta'ala ke cewa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Wane ne wannan wanda zai kwaɗayin barin addinin Ibrahim, wato ya zama baya da shi, baya son addinin Ibrahim, baya sha'awan addinin Ibrahim, baya son ya bi addinin Ibrahim. Wane ne wanda zai wannan? Ba wanda zai addinin Ibrahim sai wawa. Illa man safiya nafsa, sai wanda ya wawaita kansa. Wato kaga gaskiya ka gane ita ce kuma baka da makawa ita ce kenan kawai ka ce kai ba za ka yi. Wato kaga wannan addinin wannan manzon kenan, addinin wane ne? Addinin Ibrahim ne. Kuma tun asasi shine ainihin addinin gaskiya. Yanzu in dai ba wauta ba, ba abin da zai sa ka ce kai ba za ka ba wannan addinin ba tunda ba na garin ku ba ne ko ba na kabilan ku ba ne. Domin shine addini tun asali, shine addinin Ibrahim. Kaga ma da su wa'annan bani Isra'ila da sun ce to masha Allah haka Allah ya hukumta, mun ji mun bi. In ma za su yi tunƙaho ne sun ce kaga dama ai duk addinin kakanmu ne, ba shi kenan ba. To sai dai mutum ya wawaita kansa ya ce eh to mun ji na kakanmu ne amma ba ta wajen babanmu ya biyo ba. Wala qad istafainahu fid dunya, mun zaɓe shi a duniya inji Allah, shi Ibrahim kenan. Mun zaɓe shi a duniya, mun keɓance shi da annabci da manzanci. Fa innahu fil akhirati lamina as-salihin, kuma a lahira yana cikin nagargaru. To kaga a nan da nan duniya Allah ya zaɓe shi, ya keɓance shi da annabci da saƙo, ya isar da saƙon. To kuma a lahira nan ba san program, kuma yana cikin nagargaru wanda za su sami babban rabo da karama ta lahira da girmamawan lahira ke. Kaga wanda yake son ya tsire da tafarkin Ibrahim. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Yayin da ubangijinsa ya ce masa miƙa wuya, shine ma'anar musulunci. Na ya ce kan abin da Ibrahim ya mallaka na Hankali, tsintsan hankali da shari'a ya zuwa tauhidi, wato wanda shi da ya gane abin da ya zama shine daidai sai yayi. Ya wato Allah ta ce mishi yi saranda ne kawai, sai ce na yi saranda ga ubangijin talika. Da ya duba ya kirfa ya kirfa ya ga ba wani Ubangiji sai Allah, kuma ba wanda ya cancanci bauta ma sai shi, shi ne ya halitta, ya halicci sama da ƙasa, shi ya halicci komai, shi ya halicci mutane, shi ke azurta su, saboda haka ba wanda ya cancanci bauta ma shi. Sai kawai sai ga kawai eh to shi zai sallama masa. Kamar yadda kisa na nan zuwa a cikin An'am na cewa ainihin Ibrahim alayhi salam ya ga tauraro, ya ce wannan ne Ubangiji na, domin yana son ya jawo hankalin mutanen. To ana nan kuma sai ainihin tauraro ya ɓace, ya ce to baya son masu ɓacewa. Sai kuma dai yanzu ya tabbatar masa da cewa to shi kan fa ba zai bauta ma kowa ba in ba Allah da ya halicci samai da ƙasa ba. To kaga idan kai jikan Ibrahim ne mai tunƙaho da Ibrahim, ne kamata kai? Ka bi sunnan kakanka, ko ba ka ba ne? In kai dan Ibrahim ne kana tunƙaho da shi, sai kai sunnan babanka ko? Yawa, me Ibrahim yayi da aka ce mashi asalim? Sai ce aslamtu li rabbil alamin. Saboda haka kai yanzu mai tunƙahon kai jinin Ibrahim ne, to kai ma aslim. To za ka bi sunnan babanka ne ko kuma za ka ce eh babanka ba a shirya yake ba, kai ka gano shiryan da ya fi na babanka? Wannan Yahuda ake magana da su kawai alwara ba, amma kuma darasi ne ga dukkan al'ummu har yanzu ma da yanzu zancen nan da muke da ma ƙwarai shawa da abin ya tawo ya rawo ma gare su, ya zama duk shi irin wannan cikin maganar da nake a gadin dan adam in ya kyabu sai ka kawai shi ne tun da ne ba haka yake so ba, kawai sai ya ki yadda wai shi sai a bi ta hanyar sa, sai dai ta gidansu kawai, ta gidansu ma shi in ba ka nan kun ba zai ba to shi. To ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kuma wannan addini na miƙa waya nan shine Ibrahim ya yi wasiyanta ta milla ɗin ga ‘ya'yansa da ma Yaqub. Kun san Yaqub jikansa ne, to yana cikin jimlan ‘ya'yansa, amma ambaton Yaqub ana a keɓance shi a ce wa Yaqub ƙarfafa magana ne. Su bani Isra'ila ‘ya'yan wane ne? ‘Ya'yan Yaqub ne. Yawa, to kaga hadda babanku. Yawa, da kafin Ibrahim ya rasu sai ya tattara ‘ya'yansa wanda suke da rai, ma'ana har da jikoki, ko ba lura ba, har da jikoki. To har da Yaqub a cikin wanda yake nan lokacin da mutuwa ta zo ma Ibrahim alayhi salam, ya tara ‘ya'yansa duka har da Yaqub a ciki, ya musu wasiya ta ƙarshe kafin ya bar duniya. Me yace musu? Ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din, ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Ya ko ya wasiya da zan muku ke, Allah fa ya zaɓa muku addini. Da can ana bautan gumaka ne da taurari da rana da wata da sauransu da sauransu. To yanzu ko gashi Allah ta'ala ya keɓanci babanku da daraja babba, ya fishe shi daga cikin al'umman da ke bautan gumaka, ya nuna shi hanya. Yanzu gashi kuma rasuwa ta zo masa, to gashi fa wannan fa shine fa addini. Kar ku yadda ku yi sake, kar ku koma gidan jiya, ku koma kuna tinƙaho da jini ko da kakanninku masu bautan gumaka, ko ku fanɗare daga wannan tafarki. Ko ba lura ba, abinda za ka yi har ka tabbatar ka yi numfashin ƙarshe, ka tabbatar kana musulmi. To ya ko za a yi kai wannan? Kana sanin nan da za ka mutu ne? Akwai wata takarda ne da aka baka certificate aka ce kai mutuwanka sai rana kaza? Tunda mutuwa tana iya kowane lokaci, saboda haka ko da lokaci ka shafa ka ga kai musulmi ne sosai, ta yadda ainihin ko mutuwa ta zo ka mutu kana musulmi. Shine ma'ana ku dage akan musulunci ke. To wannan shine wasiyan Ibrahim ga 'ya'yansa har da Yaqubu a ciki. Kaga waɗannan 'ya'yan Yaqubu sun suna tinkawo su 'ya'yan Yaqubu ne ko? To shi ma yana cikin wanda ake ma wasiya ɗin nan. Kaga wasiyan ko aka yi ma kenan. Ga kuma addinin Ibrahim wannan manzon ya zo da shi. Me ya rage yanzu? Sai cika wasiyan uba baba.
Sai Allah ta'ala ke tambayar su, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. To ko kuma kuna nan ne? Wannan kuma ga Allah ta'ala yanzu yana ba su labarin abin da ko sun sani a cikin Attaura ko ba su sani ba, amma dai gashi yau dai kasance sun san da wannan. Ko kuna nan ne a yayin da wafati ya zo ma Yaqub, shi Yaqub babanku, Yaqub shine dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. To shi ma Yaqub alaihi salam da mutuwa ta zo masa, shi ma irin yadda yake nan lokacin da ya ga wafatin Ibrahim da wasiyan da Ibrahim ya yi ma 'ya'yansa har da shi a ciki, to shi ma aka yi ma 'ya'yansa, ya tattara 'ya'yansa gaba ɗaya yayin da wafati ya zo masa. Yaqub alaihi salam yana da 'ya'ya 12. Babban su ana ce masa Yahuda ko Yahuza, ƙaramin su ana ce masa Yusuf. Wato Binyaminu kaman wan Yusuf ne, da Binyaminu da Yusuf uwarsu ɗaya, kuma sauran goma su kuma uwarsu ɗaya. Kuma a kissa wanda yake Isra'iliya ne mai yawa haka ɗin nan ne, tun da yake dai shari'a tana bambanta, an ce su goma nan ƴaƴan Layya ce, Layya ta haife su, su kuma biyun ƴaƴan Rahil, kuma da Layya da Rahil ya da kanwa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƴaƴan kawunsa ne, dangin uwa, dangin uwa ya je girma. To lokacin da ya yi aure, ya yi ma kawunsa ai kiwo na shekara 10 akan zai ba shi mata. Sai bayan wa'adi ya cika na shekara 10 yana masa kiwon tumaki, sai ya ba shi, aka ba shi amarya. Da ya zo shigan ɗaki sai je sai ya ga Layya, shi ko yana son Rahil a ƙaramar, sai ya fito ce kawunsa ya kware shi, ya za a iya ba shi, shi Rahil yake so. Ya ce to ai ba mai gani mun dai ka ce da aure maka da ɗaya, to ya zan aurar da kanwa ban aurar da ya ba, sai dai kana son yamma sai ka sake kiwo shekara 10 sannan sai a baka ita. Sai ce to zai, sai ce to ba sai ma ka kammala shekara 10, ɗauke ta ma ya ci gaba da kiwon. Sai aka haɗa mashi ƴaƴa wuya da kanwa. Ba za mu musanta wannan ba, dun ba ma ke zama kana tunda cikin Alqur'ani Allah ta'ala cewa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce. Kaga amma qad salaf ya wuce kenan, ta yi a shari'an baya ana yin haka. To wato dai don a nuna kaga suna da zumunci sosai kusa kusa da juna. Layya ta haifi 'ya'ya 10, Rahil ta haifi 'ya'ya 2, kuma 'ya'ya 12. So ƴan 12 su suka haifi kabilolin Bani Isra'ila 12. Shi Yaqub shine Isra'il, ma'anar Isra'il kuma Abdullah, dan Isra yana nufin abdu ne, il kuma sunan Allah ne, wato bawan Allah. To su Bani Isra'ila 'ya'yan wa'annan 'ya'yan Yaqub nan 12 ne. Haka suka rabu ma, kuma suna ansa sunan mutanen ne a matsayin kabilolin su. Su masu kowace kabila suna ansa sunan babanta ne cikin ƴaƴan Yaqubu guda 12. To wa'annan ko Bani Isra'ila kuke tunan kawo ko Bani Isra'ila, to ku ji lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqub sai ya tara ƴaƴansa, ya ce da su ma mene? Shi ne Allah yake cewa ko kuna nan ne yayin da mutuwa ta zai ke ma Yaqub, idh qala li banihi, yayin da yake ma ƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayana? Wato shi wannan wasiyan sai da sigan ta mai to in na mutu wa za ku bautawa? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila. Ko wa Isma'il, su ƴaƴan suka ce haka nan. Wa Isma'ila, kun san su wa'annan su ba sa son ma a mace Isma'il din. To su ba su kakanninku kun ji abin da suka ce ma babanku, ko kuma iyayenku suka ce ma kakanku. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ka gani? Ka ji abin da suka ce kenan. Suka ce ya Yaqub, mutu lafiya insha Allah, ba za ka bayan ka ba za ka ji ma'aisha ba daga wajen mu. Za mu dage ne akan addinin ka, wurin bauta Ubangijinka, ubangijin babanka, iyayenka Ibrahim da Isma'il. Don sun san Isma'il shine babba, shine babban ɗan Ibrahim, kuma shine zaɓin Allah a cikin ƴaƴan Ibrahim, shine wasi'in Ibrahim. Da Ishaq, amma mahaifinsa na wanda ya halishi ya shi sosai shine Ishaq, shine mahaifin Yaqub. Isma'il kuma wan Ishaq ne.
To zan bauta wa Allah Ubangijinka, Ubangijin iyayenka Ibrahim da Ismail da Ishaq, Ubangiji ɗaya rak, mu masu miƙa wuya ne gare shi. Wato duk lokacin da aiko annabi ya ce shi za mu bi shi, abin da za mu yi ke. To ka gani, wasu sukan riƙa cewa su wa'annan ƴaƴan Yaqubu ɗin nan duka annabawa ne, amma dai abin sani shine abin nan Yusuf na ɗan autansu shine annabi a cikin su, shine aka sanar da shari'a. To kaga dai ko ba kuma ya nuna dai an masu wasiya kuma sun karɓi wasiya. Su ne wanda kisan sa yake cikin suratu Yusuf, wanda suka yi abin da suka yi na jin haushin ƙanin su, shine ya zama magajin babansu, suka jefa shi a rijiya, Allah ya tsamar da shi ɗin nan, kuma abin da ƙarshe abin da ba su so ya auku ɗin nan ba ya auku, suka ce sun tuba, Allah ya karɓi tubansu. To ka gani, wannan tilka ummatul qarkhala, wannan al'umma ta riga ta wuce. Wannan kun ji ko yanzu ba ana cikin ƙaho mu ƴaƴan wani ba ne, to kun ji ga yadda suke. To su kuma su sun yi abin da suka yi, masha Allah, ladan su na wajen Allah. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abin da suka aikata nasu, abin da ku aka aikata naku. Yau gobe kiyama ba za a tattaro ku a ce to ina ƴaƴan Yaƙub, a ce ga munan, to a ce Yaƙub ya cika alƙawari, babanku mutumin kirki ya cika alƙawari, saboda haka yanzu do ƴaƴansa ya soke aljanna. Haka za yi. Lakum ma kasabu wa lakum ma kasabtu. Tun da yake su sun yi imani, sun miƙa wuya, to gare su abin da suka yi. To ku kuma yanzu me ake buƙata wajen ku kuma? Abin da suka yi ku yi ma ku yi, kuma ku yi ku miƙa wuya. Shi ne kuma yanzu kan gari Allah ya aiko manzon su, kun ce ba za ku ba, saboda ba dan gidanku ba ne. Yau ko da Isma'il zai zo, da ba Isma'il ma zan ce batun da za ku ce ai ya bi jinin sa ne. Da Ishaq da Yaqub da ayin Yaqub 12 nan za su zo, duk wannan manzon za su. To ka gani, to gobe kiyama su sun yi aikin kirki za su ga sami abin aikin kirki, ko kuma yanzu gashi ana tambayin ku ga abin kirki, in ba ku yi ba to aikin ku kuma alaikum ma kasabtum ce. Tunda ake walakum ma kasabtum, in kun yi ba, ma'ana in kun yi abin kirki, in ba ka ba kuma fa zai zama mene? Alaikum ma kasabtum li anfusikum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku dangane abin da suke aikatawa ba. Kaga wannan ma duk kaga batun cewa mutum shi yana tinkawon shi jikan wane ne, shi menene, duk sai ka ga cewa ai duk wannan bai amfani ne ka da komai ba, saboda shi abin da yake za a tambaye shi, kai ko a tambaye ka abin da kai. Bayan da za ka ube wajen kai jikan sa wani dai na shi ya abin kirki, ka abin tsiya, ka ce ai gidanmu ɗaya, ai ba zai yi ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malu, ba za ta tambaye ku dangane abin suke aikata ba, a ce to su wa'anci ai kakannin ku ne, eh mutanen kirki ko eh, to saboda ko kuma jikokin su ne ko eh, to shikenan ku je inda suka je, sai ka ce to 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 haka ake yi, ba haka nan ne. To wannan an shigar an kafa musu hujja, an yanke ma bani Isra'ila hujja, su shiru su ce kai wannan mutum ya riga ya kama mu, iyakan kahon mu mu yan Yaqubu, ka ji abin da babanmu ya faɗa. Kila ma yana na a taura fa, sai a ce a share a share da sauri. Shi ya kaga ya san wannan ayan kenan, ce ai shi ba annabi ne, an ga masa daga sama, a ce a cire wannan ayan, a ce sam Yaqubu bai ga mana haka nan, a ce to ya za a yi, to ai ya kawo mu da hujja kuma ni ne abin yi. To Yahudi ne ana tattaunawa ba za a bi addinin Muhammadu ba, to ya yi ne abin to a ce yanzu ai dama tun farko addinai biyu kawai aka sani, ba na uku, Yahudanci da Nasaranci. Alhali kuma sai sun ce laisa da nasara ala shay. To shine wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Kaji fa duk bayan wannan hujjojin da aka ga musu, an yanke musu hujja cewa ba tun kahon ku dai baban ku Ibrahim da Isma'il da Ishaq, wato kun je su suke kuma sun san haka ne. To ka san idan mutum ya tun da ba zai iya cewa wannan abin ba haka ba ne, sai ya canza magana, sai ya canza maudu'i. Kunu hudan aw nasara tahtadu. Ce to jama'a kun ji wannan mutum yana neman ya kai ya yanke muku hujja, ya ce ku ƴaƴan Yaqubu ne, kuma ga wasiyan Yaqub, wato ma'ana yanzu a bi wasiyan Yaqub a zo a bi shi.
A bi wasiyan Ibrahim, a zo a bi shi. To mu mu san da wani addini ba illa yahudanci ko nasaranci. Ko yahudan au nasara ta tan. In dai ba yahudu kuke ba ko ba nasarawa ba za ku shirya ba. Shirya kawai a waɗannan addinan guda biyu ne. To shi ba Yahudi ne? A ce a ba nasare ne? A sai to ko Yahuda ba nasara ta to. To ba yadda ta kai da mutum ba ya san gaskiya ya mutu take. To sai Allah ta'ala ya bashi amsa, ka ce musu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushriki wa antum mushrikun. Ka ce a'a, ba batun ka san zama ga zama yahudu ko ba nasari ba ne, a'a, ka bi addinin Ibrahim. Bi addinin Ibrahim hanif, fitotar tsayawa kyam a tafarkin Allah ba karkacewa, shi ba shi a cikin mushrikai. Ka ce al'amarin ba batun ka zama yahudu ko nasara ba ne, a'a, ka bi addinin Ibrahim. Kuma lalle suna son Ibrahim ta wani ɓangare aka san, amma kuma ne wannan ka kuma yahudu, to ai ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin hanifan muslima. Kaga yanzu yana ce to shi kenan an ji dai Ibrahim, to a bi a yahudanci ko a nasaranci shine kawai. Wato mu san wani addini ba sai guda biyu, yahudanci da nasaranci. Qulu amanna, wannan kamar ai yana cewa ana cewa ai qala yahudu lil muslimina aw lin nasi kunu yahudan wa qala nasara kunu nasara, haka ce ya ce wa qalu kunu hudan wa nasara, ma'anan shi wato a ma'ana su nasara su suna cewa abin nasaranci ne, yahudu kuma suna cewa haka. To sai Allah ta'ala ya ce to ku ce masu ku musulmi, ba batun kai ka ba batun ka ce kai Yahudi ne na yahudanci za a bi kawai, ko nasara kai ba nasara ne abin nasaranci ba. Qulu, ku ce da su amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ku ce masa haka. To ku ce da su to ba batun ku kasance sunan ku a ce ku ne Yahud ko ku ne Nasara ba, a'a, ku ce mun yi imani da Allah, mun imani da abin da aka saukar mana ta wannan manzo namu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alqur'ani. Mun san mun imani da abin da aka saukar mana alqur'ani daga wajen Allah ta hanyar manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun imani da abin da aka saukar ma Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da Asbat. Asbat ana cewa jikokin Yaqub kenan, wato ainihin ƴaƴan abin nan dangi 12 nan ƴaƴan Yaqub wanda a cikin su aka aiko annabawa da yawa daban-daban. Daga cikin su akwai Dawud da Suleiman da Yahaya da Zakariya, annabawan bani Isra'il daban-daban. To sun shiga cikin wato jikoki, ma'anar asbat jikoki. Sibt ana nufin jini kenan nawa ne, in an ce sibtun nabi jinin annabi kenan, wato asbat jikoki, wato ma'anar jikokin Yaqub. Bayan Yaqub sai aka ce wal asbat da jikokinsa kuma, wa ma utiya Musa da abin da aka ba Musa an keɓance shi da ambato a ciki, wa Isa da Isa, wa ma utiya nabiyuna da abin da duk aka ba duk annabawa min rabbihim daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambance tsakanin wani daga cikin su mu ce mun bi wannan ba za mu bi wannan ba, a'a, duk annabawa a mu duk ɗaya ne daga wajen Allah. Wa nahnu lahu, mu gare shi Allah wanda ya aiko su ɗin nan, muslimun, masu mai kauya. Kai akwai addini irin wannan malam? Kaga wasu su suna son addini amma na gidansu, in ya hada da kabilan su yawa yayi daidai, in ko ba kabilan su ba ne ba za su yi. Mu kuma muna la'akari da waye Allah ya aiko, Allah ya aiko wani, to ba ruwanmu da a wani gari aka aiko shi ko a wace kabila ko mai launin jikinsa ko da wani yare yake magana. Allah ya aiko shi ya to mun yadda, mun miƙa wayan Allah wanda ya aiko duk annabawa, ba bambanci tsakanin su duk cikansu. Wannan shine addini sahihi. Yawa in ka ji wani mutum yana cewa shi mumini ne, ya yarda da Allah, amma sai annabi dan garin su ne zai yarda da shi, to ƙarya yake.
Allah ya aiko annabi a wani gari, a wani gari ne ba garin su ba ne, to ba zai zo, to bai yarda da Allah ba. In ka ji mutum ya ce ya yarda da Allah, amma in annabi ɗan kabilan su ne ya yarda, amma ba na kabilan su ba bai yarda ba, to ba mumini ba ne. A batun annabawa ba kabilanci, ba bangaranci, ba cewa wannan annabin ɗan Afirka ne, ko wannan ɗan Arabia ne, ko wannan sunan shi Yahudu ne, ko wannan sunansa Nasara. Sam abin da ya dami mu kawai shine Allah ya aiko shi, na'am mun yarda, mun ji mun bi. Lokacin kan annabawa gaba ɗayan su. To wannan shine addini sahihi, wannan shine musulunci. Ana da kai sai in ji har daga bakin musulmi waɗansu maganganu sukan fito suna dakata wayannan batattu, suna nuna cewa tamkar akwai addinai guda uku, suna ce masu na sama, da Yahudanci da Nasaranci da musulunci. Suna jingina Yahudanci zuwa ga Musa, suna jingina Nasaranci zuwa ga Isa, ko su ce mata Masihiya, suna ga danganta musulunci zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ko ba shine mafhumi sahihi na Alqur'ani. Mafhumi sahihi na Alqur'ani shine addini a wajen Allah guda ɗaya ne, sunansa musulunci. Shine addinin Adam, ba yana da adamiya ne ba, ko adamiti ko adamism ba. Shine addinin Nuhu, addinin Nuhu musulunci ne, ba Nuhanism ko Nuhaniya ko Nuhiniti. Shine addinin Ibrahim, ba Ibrahimility ba, ko ba Ibrahimanism ko Ibrahimiya ba. Shine addinin Annabi Musa, ba Musanism ko Musaniya ko Musuliti ba, ko ba lura ba. To shine addinin Annabi Isa wanda ake ce mashi Christ, shine Masih. To ba Masihiya ne sunan addinin Annabi Isa ba, Christianity ne ba, ko Kiristanci ba, addinin Annabi Isa musulunci. To shine addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba Muhammadanci ko Muhammadiyya ko Muhammadanism ba. Islam, inna dina inda Allahil Islam. Shikenan, duk annaba a musulunci suka zo da wannan shine mafhumin sahihi. Bai kamata mu dakata batattu ba. In su batattu suna ganin sun kirkiro bata sun jingina ma annabi, ba sai ma sai mu jingina ma wannan annabin. Sai mu ce mu abin da muka sani addini guda ɗaya ne, shine kuma duk abin da ba suka zo da shi sunan shi Islam. Shikenan. Saboda haka mu a wurin mu Annabi Isa annabi mu ne, ya zo mu da addinin mu ne. Musa annabi ne, ya zo da addinin mu ne. Abin nan Yaqub annabin mu ne, addinin mu ya zo da. Ishaq annabin mu ne, addinin mu ya zo da. Isma'il annabin mu ne, addinin mu ya zo da. Ibrahim annabin mu ne, addinin mu ya zo da. Sunan addinin namu duk shine, duk annabawa suka zo sunansa Islam. Kuma an kammala shi gaba ɗaya, an tattara shi, an kawo shi da cikamakin sa daga cikamakin manzo. Shari'ar sa ita ta shafe sauran shari'o'i, kamar yadda aka san a dama shari'an wannan suna shafa na wannan. To haka nan shari'ar sa ita ta shafa saura. Saboda haka addinin duk guda ɗaya ne. Wannan shine musulunci. Ba muna ganin musulunci ya fara da waɗansu shekaru ne lokacin da annabi ya bayyana ba, a dama shi shine addini. Shi kuma kamar yadda wannan ayoyi suke nunawa, addinin Ibrahim yake ne. Ko? Addinin Ibrahim kaga shine tun farko, shine kuma addinin Musa da Isa, duk annabi duk addinin. Ya kamar da cewa ni ne addu'an Ibrahim, babana Ibrahim, ni ne kuma albishir ɗin Isa. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Wannan shine musulunci, wannan shine addini. Duk wanda kaji wanda ya kirkiro kabilanci ya jingina ya ce shine addinin sa, ko ya kirkiro wani abin da ya jingina ma wani annabi, to sai mu bar shi da ra'ayi. Ya fanɗare ke. Fa in amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw. In suka imani da shi abin da kuka imani da shi, to sun shirya. Don wannan shine kawai shirya. In su ma suka ce eh, wannan magana ta ku ta yi daidai, mu ma mun yi imani da Allah da abin da aka saukar mana da wanda aka saukar maku, a shi kenan kaga mun zama yaya, mun zama ɗaya. Akwai manji tsakanin wani lokaci muka ce masa zai ce to me yasa ba ku zuwa coci? Ce to ai coci ba mu jin yin gwatso ne da fito, sallah muke yi. Shi ne da Isa zai zo masallaci za shi inda ake sallah. Ba ya za a je coci ya fito ya yi rawa. Yanzu coci ma ya zama ma in kana son cocin ka ya shiga, Sai ka gayyato shahararren zabiya ta shiga tsara da tsara su tiƙa rawa, sai ka ga samari dole na an cika cocin maƙil. Sai yan rawa su zo a yi disco, sai ka ga coci ya cika mai. Amma da Isa zai zo yanzu, to da masallaci zai je, ko ba lura ba, da kuma za a ga hamsu sarawa ta zai. Haka ma Musa inda zai so, tunda su a wurin su duk annaba inda za a tattara su, kamar yadda Imam kuma yake cewa inda za a tattara annaba a unguwa ɗaya ba za a sami rikici tsakanin su ba. Kuma yawan annaba sun san na gaba, su na gaban kawai su yi, amma tara su ai a Masjidil Aqsa da shigowar manzo Allah kawai aka ce a shiga sau, Imamul Mursalin ya zo, ba a ce waye waye ba zai ba da sallah ba, a ce wani ina, kowa ya gaba ta san da gaban kamin su ba za a taɓa samun rikici a tsakaninsu, amma tsakanin mutane sai mutum ya ƙirƙiro ɓatan sai jingina ma annabi. Annabi kubutacce ne daga ɓatan da ka ƙirƙiro. Wayannan addinan da suka ƙirƙiro suka jingina ma annaba ba don annaba da wannan addini, sai an je lahira za su san hakan. To da za su yi haka nan, masha Allah, fa ina amanu bi misal ma amantu bihi faqad ihtadaw. Don wannan shine kawai shari'a. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In ko suka ba da baya to dama suna cikin sassaɓawa, dama tun asali dama sun saba ma gaskiya, saboda haka dama abin da ake tsammani da garin ƙyale su kawai. Fa sayakfikahumullah, Allah zai isan maka su, zai maka maganin su. Wato ba sai ka yi waɗansu ɗaukan waɗansu ɗawainiya na maganin su ba, Allah zai magance maka su. Wannan alƙawari ne daga wajen Allah na cewa zai ba wannan manzo nasara akan maƙiyansa. Fa sai yakfikahumullah. Ka san cewa duk kutun kutun da za su yi shi ka sun riga sun saba, ba sa son gaskiya ba kuma za su bi ba. To kar ka ɗauka za su iya hana gaskiyar ta kafu. Allah zai maganin su. Kaga wannan bayan me yake nufi? Addinin zai kafu ko ba zai kafu ba? Zai kafu dara, ko da ko Yahudu sun ki ko Nasara sun ki. Kuma alƙawari ne wannan ko Allah ta'ala ya isa ma manzo wa'annan, tunda ainihin duk da kutun kutun ɗinsu Yahudu ɗaya bayan ɗaya aka magance su, kuma addinin ya kafu dara. Har yanzu ba su gushe ba, suna nan suna zagon ƙasa. In ana zagon sama ma su yi, amma ba su gaban addinin nan. Wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne masani. Wato duk ya yana jin duk abin da suke faɗa, yana sanar da duk kullu-kullen da suke, kuma zai maganin su. Sibghatallah, wannan ita ce ainihin wato addini kenan. Wannan an ce ainihin ɗabi'a, sibghatallah wato ainihin ɗabi'a ta Allah, wato wadda take tun asali yadda Allah ya fare ta tun asalin haka yake. Ɗabi'a muke cewa wato kamar wato ma'anarta abinda Allah ya fara tun asali, ya shirya abin shi wanda yake haka yake dama yadda ya dace da yadda ya so. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne kuma ya fi Allah kyawun tsari, tsara abu ya daidai ne? Wanda zai iya tsara wani abu sai kuma wannan tsarin ya sana Allah. Wa nahnu lahu abidun, mu kuma duk masu bauta ne gare shi. Wannan ciko ne na maganan fa in amanu bi misl ma amantu bi, qulu amanna din, ciko ne na qulu amanna billahi, ko ba lura ba sai aka shigar da magana fa in amanu bi misl ma amantum bihi faqad ihtadaw, sai aka ce sibgata la, wato kaman wannan abin da kuke wato na imani da abin da aka saukar ma duk annabawa da rashin nuna bambanci tsakanin annabawa da miƙa wuya ga Allah, wannan shine daidai da yadda Allah ke so, wanda yake fitratar lahi lati fatara nasu alaiha. Wannan shine ainihin mafara wanda tun farko dama Allah ya faru mutane haka nan. Yawa, sai dai ko mutum zai fanɗare daga ɗabi'a. Kun san akwai ɗabi'a wanda yake dama an halicci halitta da wannan ɗabi'a ne, in ta fanɗare tana iya fanɗarewa, amma ta fanɗare ba ta ji da kyau, ko ba lura ba. Yanzu an san cewa misali dabbobi kana ganin suna jin ɗabi'u, za ga dabbobi akwai masu cin nama, akwai masu cin ciyawa ko da su dussa da sauransu. To yanzu da zaka je ka sami dabban da take cin nama ka ba ta dussa, ba za ta rayuwa, ta saba ma ɗabi'a. Ko kuma ka ba ainihin dabban da take cin ciyawa ko nace ka ba ta nama, Shi kuma ba zai yiwu. Kuma nan wajen ma wani ɗan uwa ya ga wani rago muna da shi yana jin yunwa, sai ya bashi ragon tuwo. Rago ko ya ci tuwo ya koshi, sai kawai aka ga ya mimmi ya kasa. To dama tuwo dai abincin mutum ne, ba na rago ba ne. Wato kowane da irin ɗabi'a mutum ne ya ci tuwon sai ya koshi da miya, aiki kenan, sai ya kwanta sharar bacci lafiya lau, tuwo sai ya bi jiki kawai, dama abincin sa ne. Ko zai dan adam ma in ya je ya shiga wata sabga, ya shiga wani abin ne, yakan kwaso rigingimu. Ko ciwon AIDS ɗin nan da aka ce an ce ana tsammanin daga biri aka ɗauko, tun da shi biri ainihin wannan yana iya rayuwa a jikinsa. An ce ana tsammanin wasu ne suka je suka jima'i da biri, suka je suka ɗaya asalin shi shiga ba mutum. In ya shiga mutum zai kacaccala masa garkuwar da ke kare shi daga cuta. Amma a biri lafiya lau, akwai shi a jikin biri baya masa ko. Saboda ka saba ma nature ne, ko ba lura ba, kauce ma musulunci saba ma nature ne, zai sa ka saba ma ɗabi'an da aka yi ka domin dama can Allah ya yi a matsayin kai bawa ne, kuma ya shirya maka addinin da zaka bi. In ko baka ba za ka ji daɗin rayuwar duniya ba, kuma gobe kiyama ka ya fara ko ranka ma ba zai taɓa aminta maka ba. Za ka cewa ainihin shi yasa ma zaka ga wanda suke ba musulmi zai ga duk abin duniya ya dame su, wani lokaci ma har su je su riƙa rataye kansu. Kaga mutum ya kashe kansa saboda abin duniya ya dame shi, saboda bai sa zuciyarsa ba tana gamsa ne da abin da yake yi ba. Maimakon kuma ya ba ta abin da zai gamsar da ita, sai ya je ya wani abin. Lokacin da ka saba ma ɗabi'a, to zaka ga sakamako ba zai tafi kawai ba. Za ga wanda wato ainihin musulunci shine daidai da ɗabi'ar bil adam wanda Allah tun farko ya shi akai, ko ba wani addini in ba wannan. To da yake lokaci ya ƙure, bari mu dan tsaya nan. Wa nahnu lahu abidun.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Wannan ci gaban magana ne da yake mun dai kwanan daji ne, mun yanke magana ne kawai. Ana magana da Yahudu ne, Yahudawan Madina, waɗanda suka ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, suka tabbatar shi ne manzon nan da aka faɗa a littafinsu, suka ga duk alamomin annabci tare da shi, suka ji gaskiya wanda ya gaskata abin da ke hannunsu, suka tabbatar wannan ba shi ya kirkiro ba, tabbaci hakika lalle shi ne wannan da Allah ya ce zai aiko, kuma shi ne wannan, kuma gashi ya aiko shi. To amma kuma suka ki su bi, suna kawo hujjoji daban-daban, su faɗi wannan a yi musu raddi, su faɗi wannan a yi musu raddi, su faɗi wannan a yi musu raddi. To daga cikin abin da suka faɗi har da cewa to mu ai mu ne aula bil haqqi, mu ne muka fi cancanta wa aula bil din, da annana kunna ahlud din wa ahlul kitab wa ahlul ilm, mu ne muka fi cancanta da mu faɗi gaskiya, a ji gaskiya daga gare mu ba ku ba, saboda dama can mu muke yin addini na bautan Allah, Allah ɗaya rak, kuma mu ne muke bin littafi saukakke daga sama a Taura, kuma kakanninmu annabawa ne, dama can kuma na addini, ku ko ku larabawa ne, kuna bautan gumaka ne, kuma kuna cin mushi, ba ku san shari'a ba, kuna al'adunku na gargajiya. To mu ne a wala a ce mu an ji gaskiya daga wajen mu ba kowa. Saboda mu da cikin abin da suka ce ma wanda Allah ta'ala ya kawo shi a cikin Qur'ani, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ayan Allah masoyansa. Kuma suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama bai Yahudi ko ba nasari. Suka ce kuma kunu hudan aw nasara ta ku zama yahudu ko nasara za ku shiga, domin wannan su ne aka sani addini. Amma mu sani balarabe mai bautan gumaka ya ma san Allah ba, ballantana har ya zo mu da muke da littafi muke da ilimi, mu ce mana wai mu zo mu bauta Allah.
Ko ba lura da maganar nan, wannan hujjoji da suke kafawa ba yana da muhimmanci masu hankalin yanzu su lura la'akari da shi. Don na ga irin wannan hujjoji har yanzu masu hankalin yanzu irin shi suke kafa. Wane ne ahalin addini kafin bayyana annabi? Wane ne mai ilimin littafi? Duk su ne. Yawa, to yanzu to ya za a yi a ce yanzu ku Larabawa da yake ku ba gumaka ma kuke bauta ba, ku san shari'a ba, sannan ku zo ku kira mu masu addini ku ce mu zo a bauta Allah. To shine Allah ta'ala ya musu raddi, ya ce ka gaya musu, kul ka ce musu ya kai wannan manzo, ka gaya mai Yahudawan, atuhajuna na fillahi, yanzu kuna jayayya da mu ne akan al'amuran Allah, wato addinin Allah. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shi Allah ɗin nan shine ubangiji mu ubangijin ku, wato shine ubangiji dukkanin halitta. Wala na a'maluna wa lakum a'malukum, kuma aikin mu namu aikin ku naku, wato ma'ana ba a hukumta wani da aikin wani. Wato wannan raddi ne akan masu cewa ku ai mushrikai ne ku. To wato ma'ana kun fito daga cikin jama'an mushrikai ke ko ku mushrikai ne, ma'ana da kakanninku mushrikai sun bauta mu gumaka, gashi kuma yanzu ko kuna cewa mu zo a yi addini. To lana a'maluna wa lakum a'malukum, abin da yake nufi kowa ne aikin sanasa, wanda yake nufin har wala in kana da hankali yana nufin aikin kakanninmu namu namu nasu, aikin kakanninmu nasu namu kuma namu. Ba za a tambaye mu dangane da abin da kakanninmu suke aikatawa kamar yadda kuma za a tambaye ku dangane da abin da kakanninku suka aikata. Saboda haka yanzu ce mana da kuke mushrikai, misali kakannin fito daga al'umma mushrika wadda take bautan gumaka, sai mu ce muku eh ba mu ki ba, haka din ne al'amari. Amma yanzu fa mai muka ji, mai kuka ji mu, mai kuka ga muke yi, mai kuka ji kuma mun ce ku zo ku yi, ko ku zo ku shirka, mu ma mushrikai ne. Shine wai wa nahnu lahu mukhlisu, alhali kuma wasu ikhlasi ne gare shi. Yanzu mu addinin Allah muke, tsintsa bautawa Allah muke. Saboda haka in mutanen da sun bauta ma gunki, to tilka ummatun alkhalat su ne yanzu. Amma abin da muke ce muku, Allah ta'ala ya aiko annabi a cikin wa'annan al'umma. Ko ba lura da maganar nan ba? To ga inda gaskiya kake so, to su wa'annan shi manzon nan da wanda suka imani da shi suna bautan Allah, ba shirka suke ba. Na'am, kakannin wasu daga cikin su sun bauta ma gumaka, amma yanzu ba bautan gumaka suke ba, kuma cewa suke a zo a bauta ma gumaka, cewa suke a yi zo a yi addini tsintsa, kuma shi suke yi su. Ku ahlul kitabi ne, kuna da littafi amma ba ku bin littafi, ba ku bautan Allah ɗin. Bilhasil ma kuna ma tsafi din, kuna bautan gumaka ɗin, kuna bin kamar yadda aka ce wa tabo ma tallo shafi na alamar ki Sulaiman, kun kuma kuna abin nan tsibbu da bokanci. Saboda haka yanzu kun ga muna kiran ku ne ga abin da yake shine dai. To me yana jayayya? Kuna jayayya da mu akan al'amarin Allah, alhali aikin ku naku namu namu, alhali kun mu mun ikhlasi shi kaɗai muke bauta. Kaga ana abin da ake cewa a taƙaice shine menene wa yake maybe ko wa ya cancanta abi. Su wa'annan suna ce mu ne aula bil haqq. To mu kuma abin da muke ce musu ne alhaqqu haqqu an yuttaba, alhaqqu haqqu an yuttaba. Ina ne haƙƙa yake tsakanin mu da ku? Yana wajen mu. To wane ne ulul haqq wa ahlul haqqi aula bil haqq? Kuma wane ne ahlul haqq a cikin mu? Mu ba ku ba. Su ko suna cewa ba ku ya kamata a ba wannan ni'iman ba, mu ya kamata a ba. Wato Allah bai kyauta ba da ya ba fasin mu ya wuce mu ya zo ya ba ku ku da yake ba ku ka cancanta. To wannan dai abin nan kartar dami ne irin na wanda yake gaskiya, kuma dai na zamanin da ne ko na yanzu ne, ina ganin irin wannan iri ɗaya ne da masu yanzu mutane suke yi irin shigin irin wannan.
Iri ne da hujjan Yahudawa ɗin nan na cewa ya cancanta ya zama yake da gaskiya. To ba wa ya cancanci gaskiya ne zancen ba, wa ke gaskiya? Ko? Yanzu misali, wane ya kamata Allah ya aiko? Wanda dama suke addini, suka san addini, ko waɗanda dama ba san addinin ba? Wa ya kamata Allah ya aiko? Tambaya. In abin a tambaye ka ne, wa ya kamata Allah ya aiko a matsayin annabi? Ba Yahudi ko Balarabe, me ya amsa, me ya kamata ya zama amsan ka? Sai ka ce Allah shi fi sani. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Haka ya kamata ka ce, to ai Allah ya fi ni sani. Saboda haka inda Allah ya ga ya fi dacewa nan zai sa, saboda shi ya san, ya fi sanin abin da ya fi dacewa. Yawa. Kaga a nan hujja din ba shine me ya kamata a yi ba. Yanzu ga waƙen, abin da yake waƙen a aikace gashi shi ake magana kai, ba me ya kamata. In ko me ya kamata ne sai mu ce Allahu a'lam. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. In ya ga dama ya fito da manzo cikin maguzawa. Wannan na cewa kamar yanzu na ganin kamar aka lura kamar Larabawa yanzu suna da irin wannan. Suna ma kallon waɗanda ba Larabawa ba kamar addinin ma su na ubansu ne, sai wani ya tashi zo shi. Alhali shi addini shi kawai abin da ake ba, shi addini ba ruwan shi da cewa kabilan wa kake ko abin. Wanda ya bi addini shine ma abocin addini. Sannan kuma wani abin da ba su sani ba, kamar yadda Yahudawa nan ba su sani ba, shine shi wannan manzo duk da ya fito cikin al'ummar da take bauta mu gumaka, ba yana nufin shi ya taɓa bauta mu gunki ba, ko ba lura ba, shi bai taɓa bauta mu gunki ba. Yana addini ne hanif, kuma in addini jini ne, to shi jinin Isma'ilu ne, jinin Ibrahim, ko ba lura ba. To ballantana ma sai ba a kawo musu wannan hujja din ba, sai aka ce musu to wane ne ma abocin gaskiya? Muƙaddara ma cikin wanda suka imani da annabi suka bi shi, akwai wanda suka bauta mu gumaka, suka bizne ƴaƴansu mata da rai. Amma yanzu me suke yi? Me suka ce kuma a zuwa yi? Yanzu suna bauta mu gumaka ne? Kuma suna cewa a zuwa bauta mu gumaka? Yanzu abin da su sun yi imani da Allah, sun yi ikhlasi, suna cewa suna bautawa Allah, kuma sun ce a zo a bautawa Allah. To me ne cewa ai da can kai abu kaza ne? Haka zalika kuma yanzu da al'ummar musulmi su ma aka jarabce su da dan kaza da dan kaza. Sai ka ga maimakon a fahimci addini sako ne na Allah, a fahimci ma'abucin addini wanda yake aikata addini, da yana yanzu sai a ce ai dan kaza ne, shikenan an jimlata shi, an bashi sunan wata kabila ko wani ɓangare ko wata ƙungiya, shikenan sai a watsar da shi. To ba ruwan ba ranar lahira ba mutane, Allah ta'ala ba zai ce na yan ƙungiya kaza ba ne. Kowane yana da mala'iku guda biyu suna wake, an wakilta mishi, suna rubuta abin da ke aikata. Aikin da ka aikata shi za a zo maka da shi. Kowa lura ba za a ce ina yan ƙungiya kaza ne, ina ciyaman ɗin ko. A ce to ko da ma Allah ya yarda da ƙungiyar nan, saboda haka ko shi aljanna. Ba haka ake ba, saboda haka wajen a ranar lahira ba ɗan kaza ɗan kaza. Kowa zai zo ne da abin da ya aikata, ko ba lura ba. To wannan ana radi ne ga Yahudu, mu fahimci maganar nan. Ina ganin wannan yana da muhimmanci ne saboda halin yanzu kusan irin ɗabi'an Yahudu ne al'umma take yanzu. Su Yahudu ba su tashi akan al'amuran su ba har yanzu. Suna nan akan matsayin su akan cewa su ne kawai mutane, kowa ba mutum ba ne, dabba ne, kuma su ne kawai Allah ya zaba. Shikenan suna nan da wannan ra'ayi har yanzu. Wanda yake bata ne mabayyani akan shi kuma suke barnan da suke. To kuma sun koya ma duniya, sun mai da duniya ana kallon kowa yana kallon kansa a matsayin shi kabila ne ko ɓangare ne ko jinsi ne. Su mutane suna ganin su wa'annan launin su kaza ne ko ƴan kaza ne, irin wannan duk ya shiga al'umma. Har ma abin takaici har sai ga musulmi shi ma zai ga yana magana da irin lugadin su, yana cewa ko mu Larabawa. Alhali kuma shi ma irin wannan daga cikin mutanen mu wanda kake ganin su da baƙaƙen fata da yawa kakannin mu Larabawa ne. Sun zo ne a addini suka zauna a zanen suka zama mutanen. Kuma su ma da yawan suka shiga suna ta cewa su Larabawa ne, to ƴan Afirka ne wasu da ƴan Asia da Chinese su ma san addini ya kai mutane can suka zazzauna suka cakuɗa da mutane suka zama Laraba. Saboda haka al'amarin ba jini ba ne, aƙida ne.
Am taquluna inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara? Ko kuma cewa kuke yi, wato wannan ana ga ma annabi ne ya ga musu, tambayi su wayannan Yahuda, ko cewa kuke Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da jikokin sun kasance Yahudu ne ko Nasara? Tambaya, me ina asalin kalmar Yahud? Asalin ta tawo asali ne daga sunan Yahuda, babban ɗan annabi Yaqub. Shi ma bai san yana da ko wani abu sunan shi Yahud din ba, sai bayan sa da dadewan gaske aka Allah ya ko Musa da Taura. Da bayan Musa da dadewan gaske mabiya masu shari'a da masu aiki da shari'an Taura suka kira kansu Yahudu. Saboda haka yanzu muna iya cewa masu rayawan suna bin shari'an Attaura su ake ce mai Yahudu. Wannan jama'a ana ce mata Yahudiya. To Nasaraniya kuma ita kuma mutanen da suke rayawan suna bin shari'ar Linjila su ne suka kira kansu Nasaraniya. Kinaya ne ya zuwa garin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, Nasra sunan garin. To Nasra sai su Yahudawa sai suna musu izgili bayan lokacin Annabi Isa, suna musu izgili suna ce musu Nasara, wato mutanen Nasara, da Ingilishi Nazarenians, wato kamar a matsayin izgili, wato maimakon su kira su musulmi ko kuma su kira su wa'annan sun fita daban, saboda haka sai suka kira su Nasaraniya. Daga baya suka amsa suna, yanzu kuma sun canza ma suna, suna kiran addinin su Masihiyya, Christianity. Ba sa yayin wannan kalman Nazarenians, ba su kiran kansu Nazarenians, sai suna cewa abin nan Nasrani, abin nan Masihiyya, Masihanci shine Kiristanci. To kun ga a taƙaice abin da nake cewa shine da Yahudiya da Nasraniya waɗansu sunan naki ne da suka tsiro daga baya can bayan Attaura da Linjila, ko ba lura ba? To Ibrahimu shi wanne ne nasa a cikin biyu? Lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di afala taqilu. Kaga idan masu bin Attaura da Linjila su ne Yahuda da Nasara, to shi Ibrahim tun sai da dadewa bayan sa aka yi Linjila da Attaura da Linjila. To shi kuma shi ma ba Nasara ne ko ba Yahudi? Ba Yahudanci ba Nasaranci a lokacin Ibrahim. Amma yanzu kaga suna tinkawo su jikokin Ibrahim. Kuma Allah ta'ala ke cewa ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniya wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Kaga ashe Yahudanci da Nasaranci addinai ne da su kuka kirkiro, muna yi cewa kuka kirkiro ba da daɗewan gaske kuka jingina ya zuwa bin Attaura da Linjila, littattafan da Allah ya sauka. Ba lalai wasu na bin littafin, amma dai wasu na yana masu bin Attaura su ne Yahudu, masu bin Linjila su ne Nasara. To waɗannan mutanen Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub da ‘ya'yan Yaqub ɗin nan, tun daga Yahuda ɗin nan wanda kuka sa sunan Yahudu har ya zuwa Yusuf alaihi salam dan autansu da Binyamin dan uwansa, wane ne Yahudu a ciki? Amsa ba ko dai. Wane ne Nasara a ciki? Amsa ba ko dai. To idan kuka ce a ai su ma Yahudu ne, za su za a yi rigima. Idan Yahudu suka ce ai Yahudu ne, sai Nasara ce a ba Yahudu ba, Nasara ne. Yanzu zai yiwu a ce mai Ibrahim Christian? Sai a ce wane ne Christian? Sai a ce Christian shine follower of Christ. To ya za a Ibrahim kakan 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 Christ ya zama Christian? Ko zai yiwu? Yanzu ka aji gina kana jikan jikan ka, ke kana bin kabilansa, wa ke bin wani ki? Wato a ma'ana ko kuka kirkiro yan nan. To idan kuka ce eh su ma Nasara ne, Yahudu ne ko Nasara, to ga to shi ne Allah ta ce to a qul antum a'lamu amillah, ka ce to ku kuka fi sani ko Allah ya fi sani? Wa ya fi sani, ku ko Allah? Domin wato yanzu za ku gaya ma Allah abin da bai sani ba ne. Ballantana ma dai wannan magana lallai ta girma gaskiya.
Misali ma dai kawai wannan ma ya wadatar da yanzu. To Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub nan sun zo bayan sunannakin Yahudiya da Nasraniya, saboda haka ba zai zama Yahudiya ko Nasraniya. Amma in case in kun ce su ne, kun ce su ma Yahudiya ne ko Nasraniya, to ga da yanzu to su Allah bai san haka. Shi iyakan sanin sa waɗannan ba Yahudawa ba ne kuma ba Nasara ba ne, ba Nasara ba ne. To yanzu tunda yanzu kuna ba Allah labarin abin da bai sani ba, kun fi Allah sani kenan. Ka su magana ta girmama ko haka mutum zai in yana da hankali shi ko ce lallai wayannan suna buge mu da hujja. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. To Allah ba bai sa abin da kuke yi ba ne. Wannan kuma narko ne, Allah abin da kuke yi ba ne, ma'ana ya sani fare. Saboda haka za ku ga jaza'i. Ku gane ita gaskiya kawai sunanta gaskiya, inda ka ganta nan kake ɗauka ta, ba ruwanta da akwai tsallake. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. To wa yafi zalunci daga wanda ya ɓoye shaida daga Allah? Wa yafi shi? Ma'ana babu. Ma'ana kun sani tsare wannan abin da ake faɗi gaskiya ne, amma kun ki ku. Kun sani sare wannan manzon lalle Allah ne ya aiko shi, kun tabbatar da haka. Kun san kuma abin da yake faɗi lalle gaskiya ne, kuma yana nan kun karanta kun gane haka, kun fahimci cewa wannan shine addini na gaskiya, amma ba ku so ku bi, kuke kawo ɗansu dalilai. Kunu hudan aw nasara ta tudu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. An yi mana alƙawarin cewa kar mu ga wani annabi sai ya zo mana da qurbani la tana ci. An kaza kaza kaza. Mu an riga an ce mana ba za kar mu ga wani annabi in ba a kabilan mai fito ba. To da su ire-iren wa'annan. To wa ya fi zalunci daga wanda ya ɓoye shahada, shaida kenan, shaida wanda ya sani, shaida kuma daga wajen Allah, ma'ana babu. To Allah fa ba bai sa abin da kuke ba ne, ya sani. Ma'ana kaga ma'ana za ku gama da Allah ke, ko ku imani ku tsira, ko kuma za ku gama da Allah. Tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma ta riga ta wuce. Wannan al'umman da kuke jingina don wannan irin ayan ta gabata a baya, bayan ga da aka ambaci Ibrahim an ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malu. Nan kuma sai aka bayan an ambaci batun Yahudu da Nasara nan, aka ce wa'annan ba Yahudu da Nasara ba ne. Don haka wasu na ganin ba mamaki ba ne, wancan ta farko ta auku akan Ibrahim ne asal. Wannan da wanda suka bi wannan kuma tana nufin tunda ko kuka kuna rayawan ko jikokin asbat ɗin nan ne da sauransu, to su ma za su ya wuce. Yanzu wata al'umma ce daban, wancan ta wuce, ta an ta yi abin da ta aikata ta wuce, za a tambaye ta dangane da abin da ta aikata. To ko kuma ba za a tambaye ku dangane da aikin su, amma za a tambaye ku dangane da mai ne na ku ayyuka. Yawa yanzu ko me kuke aikata? Su wancan annabawa ne, makadara kun ce ku jikokin annabawa ne, masha Allah, Allah ƙara ma annabawa aminci. Sun bi Allah, ba su saba masa ba, ba annabin da ya saba ma Allah ko so ɗaya. To sun bi Allah, sun bauta masa, sun kirayi al'umma su bauta ma Allah. Ko kuma ga shi ku jikokin su, to masha Allah. To gobe kiyaman aka je za a ce ina annabawa, annabawa su taso su wuce lafiya lau, don su Allah ya aiko su da sako sun isar. Ina waɗanda suka bi annabawa su taso tsam su wuce lafiya lau. To ku ko ba ku a ciki, ko suna ciki? Yawa, ku ko yanzu gashi Allah ya aiko annabi kun ki ku imani da shi. Ku za ta bai ku dangane da wannan. Kaga ba batun kakan ka waye ba, ba batun cewa yanzu kai ne kake aikata. Kakan ka in mutumin kirki aikata abin kirki, masha Allah, lahu ma kasaba wa laka ma kasabta. Ko ba lura ba? Yawa, yanzu kai kuwa, yanzu kai ga tambayoyi akan ka, yanzu ga annabi Allah ya aiko irin annabawan da suka wuce. Mu na wancan su annabawan wasu sun amsa musu sun tsira. To kai yanzu ka ki amsa ma wannan annabi, ka halaka ke ko? To shine wannan dai duk magana dangane da Yahudu ne, sun ba da matsala sosai sosai, an yanke musu hujjoji warwas har yanzu ko da yake zancen guda ɗaya sun ba za su zama gaskiya ba kawai illa iyaka kamar da na farko su yi. Sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wawaye da da su kenan, jirkitar da su, juyar da su.
Daga alƙiblansu, mafuskantansu kenan da suka kasance a kanta. Da can manzo Allah lokacin yana Makka yana duban Baitul Muqaddas tare da Masjidil Haram a lokaci guda. Da ya dawo Madina wannan ba zai yiwu, ya zama ba zai yiwu ba.